Wannan haka yake, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka je huɗu tun rabin dan lokaci. Idan kuna bai da mu kun ji irin kanun labarin da muka karanta, wanda yanzu kuma a bakonmu ya samu shigowa, wanda yanzu za mu daura inda zai mana fashin baki tare da sharhi akan wasu labarai da muka karanto muku daga jaridun da suka fito a safiyan nan daban-daban. Umar, barka da shigowa.
To, barka da dawa. To jama'a, a yau mun karɓi bakuncin Kaftin Yahaya J Umar, wanda masanin harkokin siyasa ne da tattalin arziki, ko da yake zan ce mai sharhi ma kan al'amuran yau da kullum, masanin harkokin tsaro daban-daban, wanda za a jima daga sunan, wato mai ritaya. Honorable, barka da shigowa cikin.
Barkan mu, ina kwanan.
To, lafiya kalau. Alhamdulillah.
Na barka.
To, ga labaran da yawa, Abdul Fatah, wanne za mu fara da shi?
Lallai kan labaran ka muna da su tuni.
To ga abin nan, mu fara dai da maganar Adeleke na jihar Osun, wanda ya karɓi mulki a cikin ƙasa da wato awoyi 24 ya rusa naɗe-naɗe har 12,000. Wannan me haka yake nufi ga akwai barazana ga siyasar Najeriya, irin wannan salo da 'yan siyasa suka ɗauka, masu naɗin da masu rushewa?
To, ka san sha'anin siyasa, balle ma in aka ce a opposition ne ya karɓi Mulki, to ana samun wannan cece kuce.
mulki.
To ka san ka dubi naɗin, ya ce daga 17 na watan Juli duk wanda aka bashi mukami ya dakatar su, da su ma'aikatan gwamnati da kuma su masarauta guda uku da ya lissafa. Kuma hakan ya kawo ma fadace-fadace ai, banda ma maganar zancen canja, akwai fadace-fadacen da ya faru ai a Osun din a dalilin wannan abubuwa din. Yanzu ka je ka ga Osogbo an kone-kone, a Ilesha nan ma an yi, da wasu Ikorodu ne da sauransu wasu. Ai dama su wannan gurin akwai wannan irin kiyayyen juna na fati din. Kasan da Osun PDP ne, kafin nan kuma APC ta zo ta karɓa. To wannan cece kuce, in ka dubi Adeleke kuma irin siyasan shi tun da farko ma siyasa ne wanda yan gamu kashe mu da sauransu. Ka duba yara su Davido ne da sauransu, duk wannan kaga fitina ne. To irin wannan yana kawo ci baya. Sannan kuma kai mai mulki ka san cewa za ka tafi. Tun shekara ta 4 da ta wuce ba kai komai ba, sai gab wata 2, 3 ka ce ka zo ka ba da, akwai damuwa. Yanzu tattalin arzikin ƙasar za a duba, shi mai zuwa tukunna bai zo ya ga me a ƙasa ba. Ka san banda wannan ma local government election ma ai nan ma an yi nullifying nashi, so abubuwan da dama a can ai. To wani lokacin ƙalubalen shine canjin mai mulki a siyasance. A'a, opposition ne dan ƙungiyar jam'iyyar adawa ne ta shigo, ko kuma a'a, ci gaban wannan gwamnati ne. To kamar wannan abun da ya faru a Osun, kasan abun nan sun samu problem tun daga lokacin da aka bashi wannan ragaman mulki a wancan Adeojo, gwamnan da farko. Sun samu matsala da shi wanda ya gaje shi, minista na Cikin gida.
cikin gida.
To wanda mana ganin cewa an ka dubi yanayin zaɓen ma bai taimaka masa wajen a yi zaɓen ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ci baya wanda har ma jam'iyyar ta faɗi.
Na kuma ga ta jam'iyya mai mulki.
Jam'iyyar mulki, saboda mai wannan rashin jituwa.
Na'am.
Su kaga a can ya kamata ya zama continuity ne ko? To shi kuma bai musu continuity ba. Wannan sai kuma sai ya haɗa su ma ya noge mushi zagon ƙasa. In dai ba ko baka in baka tallafa mun ba ko shiru ma kai, ai ka jawo mun ci baya ai.
Na'am, ƙwarai da
Balle ma kuma ka bar ma ƙasan. Kuma dama akwai waji rikicin da muka yi na wajen naɗe-naɗen shugabannin siyasan na wannan jiha. To a taƙaice irin wannan kalubalen bai kamata ba. Kai mai tafiya bai kamata ka yi wannan ƙarin ba. Kai kuma da ka zo kar ka yi gaggawan Rushewa.
rushewa.
Ya kamata ka zauna ka yanzu ba ya ce ya yi kwamiti ba, ya ba da executive order guda biyar ai shi gwamnan Adeleke.
Yana ɗaya daga cikin wannan, a cikin wannan executive order biyar ɗin ne aka samo wannan bayanan rushe su wa'annan mutane.
Eh, su waɗannan naɗe-naɗe,
To wanda tun da har ya yi wannan kuma ya yi kwamiti, ya kamata ya bari sai kwamitin sun gama bincike sun dawo
To masa da rahoto.
To.
sun kawo mashi rahoto, sannan ya ce ga based on the abin da hujjoji da suka kawo, sai ya ɗauki mataki.
Aka kawo,
To amma shi har ma ya ɗauki matakin ma,
Na'am.
Ya yi riga malam masallaci kenan.
shi ne damuwan.
Na'am.
Kasan ya ce a kulle accounting kasan gaba ɗaya,
Na jihar duka?
Mm, jihar.
na jihar gaba ɗaya. Sannan kuma ya ce auditor a yi auditing kowane ma'aikata.
Ma'aikata.
Amma wannan ai abu ne mai kyau ko?
Eh, to amma ai sai ka jira.
Wannan kwamitin da
Ka ce ai kwamiti ne, in ka ce ai audit su yi, ba sai an zo maka da bayani ba. Kana zato ne an yi wani
Eh, almundahana ke.
almundana ko kuma wani abun da bai kamata ba.
Eh.
Kenan yanzu ya gina abin akan zaton nan da ya yi.
To ka gani, har ma ya ba da ansa ma yanzu wanda za su je su yi aikin kwamiti kan me za su aikata? To already an yi hukunci.
Na'am.
Babu, tun da an riga an yi hukunci, na gane to.
Lallai ƙwarai da gaske. To amma honorable, wannan shi yake nuna cewar shin ya kamata a ce a samar da wata, wato a samar da wani doka na hana wato gwamnoni ko shugaban ƙasa, ma'ana akwai a ƙayyade masa iya lokacin da zai iya amfani da wani ɗin gwamnati, musamman ko fitar da kuɗi ko kuma ba da kwangila ko naɗe-naɗen wasu mukamai. A ce yanzu misali ga gwamna Wike, kaga naɗe-naɗen da ya kusan 50,000, kusan 100,000 ya yi naɗe-naɗen mukamai.
Mayar.
Sannan kuma idan ka duba ga Adeleke daga zuwan sa ya rushe, ma'ana samarwa a ƙanƙanin lokaci kafin karewar wa'adin mutum, sannan kuma da zuwa a rushe immediately daga lokacin da aka samu rushe wannan abu. Ba ganin haka din ya kamata a ce an samu wani doka da zai iya tsawatarwa ko kuma zai iya hana waɗannan ababe?
Eh, ya kamata. In ka dubi kundin tsarin mulkin Najeriya, ya ba da dama a gwamnoni da dama. Ya ce su suke da power na cire mutum in yayi ba daidai ba, na appointing a lokacin da suka ga dama. Ba a ba da limitation ba.
Oh, a lokacin da suka ga dama.
Yawwa, ba wannan lacuna din. To kaga wannan is a constitutional lacuna. Tunda irin amendment din da ake yi nan, irin wannan kurakuren an gane shi ya kamata a yi amending a constitution, wanda kuma sai kamar yadda National Assembly suka yi kwanaki.
Na'am.
To amma ka san wani abu, shi abu na irin doka, sai in ta ciji wani ya kawo kuka ko kuma ya kawo ɗauki yadda zai gani don biyan bukatansa ko ta shafe shi kafin a fara wani abu.
Sannan eh. Amma haka kawai mutane ba su cika.
Haka kawai ba zai yi me ma zai shafe ka. To shi ne damuwa. Yanzu da a ce misali na an taɓa wani ɗan majalisa ne a cikin wannan abun da ya faru, zai iya je sponsoring bill to amend so so section dan
Na'am.
Eh.
kaza dan kaza dan kaza. To yanzu talaka ne ake taɓa.
Eh.
Talaka kuma shi iyakacin shi gidansa.
Allah.
Ba inda zai je wani korafin da har za a kai ga in ba ma a kafan jarida ba dan yi maganganun shi, sai in sun ga dama su wanda hakkin amendment o gyaran kundin tsarin mulki yana rataya wuyansu.
Na'am. Ya rataya a wuyansu.
To shine.
To, mu je ga batun kalaman minista na aikin gona, wanda akwai kalamai da masana daban-daban suka faɗa na cewa akwai Najeriya tana cikin garari da barazanar ƙarancin abinci, amma shi ministan a jiya ya bugi ƙirji ya ce babu, Najeriya tana da isasshen abincin da zai wadace ta. Akwai alamun gaskiya a cikin wannan, duk da dai na ga kamar kana kariya ga ita gwamnatin wasu lokuta.
Ba wai ina kariya ma gwamnati ba. Muna dubi yanayin dokoki na ƙasan kuma da yanayin ƙasan da ake ciki, yanda ake ciki. To kamar maganan shi ɗin, to bari in fara kunce musu inda haka ke nufi. To kamar yadda ya faɗa, hujjojinsa ɗin bai ba wani bai kai bai taka kara ya karya ba.
Ba gamsassu ba ne.
Eh.
Eh, saboda na ɗaya shi maganan abinci magana ne da ya shafi abu da yawa.
Na'am.
Gwamnatin kanta a banan nan mu dai a yanda muka sani, tallafin da ta bayar ma bai kai ya kawo ba.
Haka ne.
Balle ma a yi noman. Kwanaki wancan shekaran sun ba da taimako na taki da iri da maganin kwari da dai sauransu da injin
Eh.
Ban ruwa.
ban ruwa an ba mutane.
Eh.
Duk da mahalin mutanenmu wani ma ana bashi ya yi kwana a wajen zai karɓi kuɗi ya yi gaba a maimakon ya je amfani da shi.
Haka.
An ba da taki ta su irin su Ripan su da sauransu. To a bana ne buɗe har yanzu mun dan sha'awar ce da mutane, ƙungiyar manoma da sauransu, ba mu ji wannan tallafin ba ma tukuna, balle ma ya ce wai abinci ya ishe mu.
To ga ambaliyar,
To bayan haka kuma yawwa, ga abu na ambaliyar ruwa wanda komai na Allah ne. Yanzu abun da ya faru da ambaliyar ruwa, ƙasashe da dama a arewacin Najeriya, kai ba ma arewacin Najeriya, har kudu, sai da abun noma ya kai munzalin da zai fara zama abinci, ruwa yana zuwa ya share shi. To in ka ga an samu abinci, sai masu wanda suke kan tudu. To wanda suke kan tudu nan bai su isa su ci da Najeriya ba. Majalisar Ɗinkin Duniya under World Food Program ta ba da gudunmawar abinci a ƙasashen arewa nan, saboda ta yi envisaging cewa za a yi yunwa, kuma ba don wannan taimakon ba, da mutuwan da za a yi arewa Allah ne kaɗai ya sani.
Allah kaɗai.
Wasu abubuwa ana yi wanda gwamnati ba ta faɗa, amma ana mata taimako a ƙasa. Yanzu kaga maganan yunwa yunwa da ake magana nan, bara sai da abun noma ya kai munzali sai aka samu ƙarancin ruwa a wajaje da dama.
Haka ne.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa abinci yake tsada a cikin kakan amfanin gona, wanda ya kamata komai ya dai dan wata ɗaya biyun nan mu dan samu wani dan, to sai ya ga abin ma yana tsaye.
Gaskiya ne, bana kuma ruwan yayi yawa.
To kuma su da suka yi binciken su a Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce lalle lalle za a samu ƙarancin abinci a wannan yankin, kuma za a yi mace mace. Suka kawo taimako ton ton na abinci, har ya kai sau bakwai ina ga yana raba abinci a mutane. An kawo abinci, an kawo kayan miya da dai sauransu, an raba local government by local government, muna monitoring. Kuma in ba da irin wannan ba, da yunwan da za a yi a wannan kasan. To irin na baran shine muke ganin alaman yanzu, tunda ruwa ya yi ambaliya, manoma sun shiga cikin damuwa. Gwamnati taimakon da yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka a Najeriya da how many million dollars na flood wanda ruwa ci su ko. To tun da ga an kawo nan taimakon, kuma mu Najeriya, Tinubu ya je gurin kamfen nawa ne ya ba da taimako a mutanen da ruwa cinye su. So kaga wannan kadai ya nuna cewa za a samu damuwan abinci. So in ya zo yanzu ya ce wai an samu abinci, to ta yaya?
To amma honorable, baka ganin wannan jawabin nasa, lura da irin yadda gwamnatin nan tun farkonta, wanda ma har aka yi mata da wato lakabi da cewar a koma gona, wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce a koma gona, kuma aka rarraba kamar yadda kai ma ka faɗa cewar an rarraba kayan noma, kayan amfani da dai injinan feshi da dai makamantansu da iri, har da ma tallafin kuɗi da aka ringa bayarwa dan. To ba ka ganin cewar lura da wannan shine ɗaura wannan jawabi wanda ke ganin cewar mutane su kwantar da hankalinsu, akwai isasshen abinci a Najeriya?
To ai ba zai yiwu ya ce mutane su kwantar da hankalinsu ba bayan ga zahir ruwa na Allah ne ya cinye gari, sannan ka ce mutanen garin suna da rai, ta yaya? Ba zai yiwu ba ko? Wannan akwai shaidu da dama wanda ya nuna cewa ruwa ya cinye gonaki akalla ba akasari ba da dama. So kaga wannan ba mai shafe shi, ko kai wani irin analysis ne ko research ne ma dai, sai ka dawo kanta. So kuma sannan kamar yadda na faɗa a baya, gudunmawan da ake bara manoma bana ba a samu ba, ba kamar na bara ba. Mu ne muke zama karkara, mu je mu ji me yake faruwa, ko ba ma yi ma wani lokaci muna sa ido don muna cikin ƙungiyoyi na non-governmental da dama, wanda kuma muna da ra'ayin abin da yake faruwa a ƙasarmu daga ƙasa har sama. Me ya faru ko bai shafe mu ba dai, tun da a ƙasa ne mu sani. Kuma duk abin da za mu faɗa a kai, ba za mu faɗi abin da ba hujja ba. Akwai hujjoji ko ina, shi kanshi ya sani, minista da kanshi ko. Yanzu misali na ka dubi yawan mu kwanan nan, Bureau of Statistics sun yi magana cewa talauci Ya addabi mutane miliyon 130 da wani abu ko?
133.
So wannan ba wai ƙarya ba ne. So in kada shi da noman nan, ya ka gani? Because saboda waye ne mai noman?
Gaskiya ne.
Talaka ne mai noma.
Na.
Kuma an ce already gwamnatin kanta ta faɗa cewa suna cikin talauci.
suna cikin
Talauci, lalle
To mene ya kawo talauci? Ba yunwa ba ne?
Yunwa ne.
In kana da buhunan hatsi a gidanka, akwai talauci ne?
Babu talauci.
Ko?
Kwarai da
Kuma noma shi zai baka wannan. Wannan mutanen da aka irga miliyon 30 133, su mene su?
133.
To, a gurguje da yake lokaci na ɗan hararan mu, a ɓangaren tsaro, ka gamsu da matakan da gwamnati ta ɗauka na dawo da wannan sufurin jirgin ƙasa? Duk da dai na ga mutane suna ta surutai da yawa, wasu ma na cewa sun daina shiga jirgin ma har abada. Ya kake gani?
To, ka san shi wani abu na tsaro, idan ka ce wai zaka bari nan ta'adda ya yi abun da zaka daina yin abubuwanka, to za mu tattare kayan mu bar kasan. Ko ma da su 'yan ta'addan, dole a dawo da jirgi, abin da ya kamata kenan.
Ko da suna kai hare-haren.
Yes. Dole a dawo da shi kuma a sa matakin tsaro wanda zai counter su. Amma in ka ce ba haka ba, they will ground your economy. Su dama mene su? Ai shi dan ta'adda ai ba wai zai zo ya ƙwace kasan ka gaba ɗaya ba ne, a ya sa maka tsoro ne so da za ka zama ba za ka iya motsi kai wani abu makanka ba.
Shikenan ya ƙwace ƙasa.
Shikenan burin shi ya yi kawai shi yayi. Yanzu jirgi tun da suka yi kama mutane yau wata nawa ko? Waye ci baya?
Lalle gwamnati.
Gwamnati ko kuma ƙasa gaba ɗaya, because saboda gwamnati ba ta yi na mudu ba, talaka kuma bai samu sauƙi ba.
Talakawan ma kowa
Lalle.
Kaga ai su sun yi nasara ai. So su abin da suke so su dama zama cewa su yi abin da gwamnati za ta tsorita ko kuma 'yan ƙasa za su tsorita har ba za su iya su yi abin da na rayuwarsu ba. To idan Burinsu ya cika.
Burinsu ya cika.
Idan gwamnati ta tsaya ba ta dawo da wannan abubuwan ba, ba ta ɗauki matakin tsaro ba, to an ci nasara kanta kenan. So dawowa da shi abu ne mai kyau, kuma sai dai a ɗauki matakin tsaro wanda ya kamata. Sannan kuma mu 'yan ƙasa ya kamata mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma ƙasanmu don mu goya baya ma gwamnati don ta sama mana abubuwan rayuwa.
More Rayuwa.
Ya za a ce now yanzu gashi mun fara kukan mai ko jirgin nan, in ba ma yanzu ba da yake abubuwan ma jirgi, da mu lokacin da muke yara jirgi mu yan makaranta ma kyauta muke hawa.
Eh, haka ne.
Ko?
Haka, ƙwarai da gaske.
Duk wanda yake gabar maso arewan nan mun sani, Gombe, Bauchi, Yobe, Maiduguri, jirgi yana bi. Ma'aikata sojoji in za su yi wani tafiyansu free ne ko? Yara under age suna samun free ko? To yau gashi an zo ma babu wannan ma, wa'an suna so su hana abun da aka samu. To ci baya kenan ai. Yanzu jiya ina duba wani documentary akan Vietnam. Wani layin jirgi ne yana wucewa ta cikin gari, ta cikin kasuwa, kuma a kullum jirgi yana wucewa sau biyu. Sai an rufe har wani abu suka yi musamman in lokacin jirgin ya fara zuwa, za a gan shi kamar wani inji zai zo tare hanyoyin gaba ɗaya, motoci da mashina duk za su tsaya. Tun 1902
aka yi wannan fasahar.
Aka yi wannan fasahan, kuma jirgin yana wucewa, aka ci har yau bai tsaya ba. Shekaru nawa?
Lalle fa.
Tab ɗari da
wani abu ko? So ya kake ki gani ƙasashen da suke ci gaba kenan. To amma 'yan ƙasan su suke taimakawa ai. Ya za a ce kai ɗan Najeriya, jirgin nan an yi hanyar jirgi don jama'anka ko kakanka ko yayanka ko inarka ko ƙaninka zai shiga jirgi ya wuce, kai ka je ka ciccire ƙarfin jirgin, ka je ka sayar a 'yan Ajaokuta ko 'yan menene Bola Jari ko 'yan gongon ko?
Bola Jari.
Kuma wani lokacin mu ma kasan muna da laifi. Idan aka kama, ai an kama kwanaki wa'ansu wanda suka cire wannan ƙarfin suka je suka sayar a Chinese company, mene shari'a aka yi? Inda a China ne ka je ka cire wannan abin, sai sun hanging naka.
Za su kashe.
Yes, it's a economic sabotage to the nation. So ya kamata kasan mu ta dinga ɗaukan matakai da kuma hukunci masu tsanani Akan mutanen da suke laifuka. Idan ba a yi haka ba, to mun dinga ci baya kenan. Ya za ya ce ka je ka cire, ka bata hanyar jirgi, ka ɗauki ƙarfin ka je ka sayar, an kama ka, ba maka wani hukuncin kirki.
Gobe ma wani zai sake.
Asaran da ka jawo ma ƙasar nawa ne? Yanzu dalilin shi na jirgi yayi, ai su kansu barayin wannan cire wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da ya ba su nasaran jirgin ya samu problem. In ba ka ba, jirgin yana tafiya, kai saka je ka tare jirgi, ba zai markaɗe ka ba ne? To amma sun yi amfani da wannan daman katse hanyar. Saboda dumu an katse hanyar shi babu maganin shi ai.
wajen cimma wani
Shi kaman Boris ne, dimu ya bar position nashi ko kuma abin da yake kan shi ya kare, kawai zai shiga ne, bari iya motsi ba, balle kuma yana da speed. So dawo da hanyar da maganan jirgi yana da kyau, sai dai a gyara matakan tsaro don a samu ci gaba. A'a, yanzu jirgin nan da son samu ne ma ai duk kai ko cikin garin Abuja ya kamata akwai jirgi wanda zai shiga cikin gari zuwa wani area, su ne zai rage problem na wannan dawama akan mota da mai da sauransu da muke ciki. Shan man mu yayi yawa, shi yasa ma mai din ma ko an ji an kawo, kafin kwana 2 Ya kare.
Ya kare.
Ya ƙare.
Motoci nawa suke shigowa Najeriya? In ka dubi lissafin statistics na motoci, motar da muke da shi a Najeriya a 1999 zuwa yau, ai ninkin ba ninki ne.
Ah, sosai.
Ko so dole mu samu problem. Now refinery mu ba sa aiki, shi yasa gwamnati na wani lokaci duk yadda ka so ta sai ka kunce mata zani. Saboda menene? Abubuwan da suka alkawari wanda ya kamata a cikin wani ƙaramin lokaci da sun yi, yau muna cikin wajen shekara na 8 ko wani abu, wa'an sabon ba cima ba. Yanzu kamar mai ɗin nan, duk duniya bamu da problem da ya wuce mai a Najeriya. Na ɗaya, an ce tsadan kaya. Me ya kawo tsadan kaya? Mai ne. Yau ka hau mota jiya daga nan zuwa Gwarinpa ₦50, ko za ka siyo magi, sai ka je yau aka ce maka ₦10. Dole a ciki za ka karawa. In magin ka siyo sisi ne, sai ka ɗaga wani abu a kai. Yau in za ka je gona ne ma, ba za ka je da ƙafa ba. In za ka je kasuwa ne ma, ba za ka je da ƙafa ba. In aiki ma za, duk wani abin da za ka yi sai maganar mai ya zo. To maganar mai ya zo, an ƙara. Yau gidan mai sun ƙara kobo. Tun da aka fara ƙara ba a je ƙasa ba.
Sama ake.
Sama ake. Jiya na ji 'yan kasuwa independent market suna cewa in ba dan subsidy ba ma, mai din ma ya kai ₦400 a Najeriya. To in mai ya tafi ₦400, to magi zai tafi nawa kenan? So dole gwamnatin nan gaskiya ta samu rauni na yin rashin gyara wannan refinery ko ɗaya. Muna da refinery wajen guda huɗu. Babban abin haushi ma, kasan cewa refinery, kowane refinery staff nasu, kuɗin da ake biyan su da abin da ake kashewa, let's say misali na Kaduna refinery, annually how many billions, ba su tace ko galan na mai ba.
Ko ana ci gaba da biyan su kuɗi.
To kaga tunda ba za ka yi aiki ba, yanzu an ce ma lecturer no work no pay. Ko kai ma ɗaya NPC ya kamata mu je no way no, ba ka yi mun komai ba koya. To baka kawo mun ko galan ɗaya ba, ko kuma ina ta biyan ka. To kaga akwai problem. To shi ne ai kai ma dakatar da kai yadda kansu za su gyara, za ka ji ai ta gyaru.
Allah ya kyauta.
Dan Najeriya.
Muna godiya ƙwarai. Bari mu shiga mu ji muryoyin masu kallon mu wataƙila a cikin wannan guduma wasu ga labaran da muka tattauna.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin jaridun mu kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun da tattauna namu take kasance tare da wato a bakon namu, inda ya mana sharhi akan wasu labarai, musamman ma jigilar jirgin kasa, batun dawowansa, tare da kuma wato siyasa, batun magana na Adeleke da wasu hasashe dai na masana irin nasu. To da haka kuma za mu je hutu rabin lokacin da zarar mun dawo za mu buɗe muku layi ku bayyana naku ra'ayoyin, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da akwatin talabijin da kan tashar nan ta Kaftan TV Hausa. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda muka da yanzu kam za mu buɗe muku layi domin bayyana na ku ra'ayin, tare da fatan za a yi magana dangane da abin da muke tattaunawa, tare da fatan ba za a ci zarafin wani ko musguna wani ba, kuma da fatan za a ke rage sauta akwatunan talabijin, tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. To Umar, barkanmu da
To barkanmu da dawowa. To ga muna da kira akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Malam Umar Gombe da kuma abokin aiki dan gwagwarmaya Malam Adokata. Da kuma shi kan shi babban bako, ina mishi fatan alkhairi, kuma ina muku fata Allah ya da ku lafiya.
To amin ya Allah.
Duk da na san yau babban bako ya sha tambaya saboda an haɗa marawon abin ga kai guda biyu. Allah haƙura da ba.
Lalle fa.
Zai turo tambayar shi daidai da.
Haka ne.
Allah ya jagoranci.
To,
To alhamdulillah, na ji bayanan da babban bako yayi da cewa ita wannan matsaloli da ake fama da su game da irin harkan NNPC. To magana ta gaskiya ita ce dama shugaban kasa Muhammadu Buhari shi yayi alƙawarin cewa duk shekara ɗaya za a gina sabbin matatun mai, sai gashi yana matsayin ministan mai har yanzu babu matata guda ko lita ɗigo ɗaya da aka samu aka hiddo da tsaffin ma da aka iske, ba ma magana gina sabbi ba. Kuma har yanzu wannan gwamnati take kirarin cewa ta cika alƙawalukan da ta ɗaukan ma 'yan ƙasa. Ya tabbatar da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai cika wannan alƙawari da ɗauka ba. Wannan man ma da ake magana an tono arewacin Najeriya, mun tabbatar da cewa siyasa ce kawai aka yi a wannan. Fatan mu Allah ya kawo shugaban ƙasar da zai zo wanda ba zai dingina wannan aiki ya siyasa da shi ba, zai aiwatar da shi a matsayin shi ɗan ƙasa, kuma wanda yake so ga wannan yanki namu na arewacin Najeriya da ake mana godogo da wannan albarkatun mai, tun da Allah ya samu same shi, muna tabbatar muku da cewa idan jam'iyya mai adalci ta zo ta anshi ragama wannan gwamnati, za mu ga canji, kuma za a tabbatar da an tono wannan mai. Ba za mu yi sakakace ba kamar yadda gwamnati ta ce ta yace ta yi gina wutan Mambila, aka sami minista ya ce ko gulo guda ba aza ba. To wannan irin shi ne ake so a yi ma mutanen arewa maso gabacin Najeriya ko mutanen arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Sai magana da ake yi, ai duk shekara ana sa kuɗaɗe wurin kasafin kuɗi na cewa ana biyan ma'aikatan wannan matatun mai na ƙasa, duk da cewa ba sa aikin su, amma an kasa biyan buƙatan malaman jami'o'in wannan ƙasa. Shi yake tabbatar mana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya tana amfana da kuɗaɗen da ke shiga hannun malaman jami'o'i, da ba za ta yi ƙasa a wurin biyan su ba. Amma da yake ana kashe mu raba da wa'annan ma'aikata da Bata ce a biya su ba, ana ware musu miyagun kuɗaɗe. Shi ya tabbatar mana cewa gwamnatin Najeriya ta gaza, ta gaza, ta gaza, kuma tabbacin 'yan Najeriya suna ɗanɗana azaba a hannun wannan gwamnati, da cewa wannan ƙididdiga ta haifar da cewa ana iya sayan mai sama ga ₦400 idan sabon shekara ta gama. To ya tabbatar mana gwamnatin Najeriya ta gaza, ko Allah shi ka mana shugaba wanda zai hidda mu da wannan kunci da muke ciki.
To Allahumma To Allahumma amin.
Fata Allah mai da babban gida lafiya.
Muna godiya Sanusi Lalan daga Gusau. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Za ka rage karan akwatin talabijin ɗinka, muryoyinmu na sake dawo mana nan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To bismillah.
To Umar Gombe da Abdul Fatah da babban bako.
A to dan Hausa.
Barka da warhaka.
Eh, dan Hausa, barka da shigowa.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne Jasper a Kwantagora.
To ma bismillah.
To alhamdulillah, a gurguje zan fara da magana Adeleke gwamnan ga yadda ya ni ya man daidai.
To.
Don ko da ni ne gwamna, tsakanin da Allah kila hada zan fi shi zafi. Haka da ya yi daidai, haka nake so a yi. Saboda in ka kula a Najeriya yau babu, in ma muna da wata matsala ta ɗaya, to za a ce gwamna ne na biyu. Saboda idan mutan gwamnonin Najeriya suka tafi a haka, yana tabbata maka Umar Gombe, sai ka ga ƙasa na ci da wuta ba tare da itace ba. Saboda bala'in da gwamna ke shuka a cikin ƙasar ga ya wuce tunanin mai hankali. Amma abin mamaki da majalisar wakilai da ta dattawa, wai kuke doka, amma wai a hayyar waje gwamna ya fi ƙarfin kowa, yadda ya ga dama haka yake yi. Kun kasa yin dokar da za a ce an taka ma gwamna burki akan wasu abubuwa, wai shikenan da ya ci salon halin sai dai a ci gaba da labari. Sai maganar ministan noma, ai ba zan yi mamakin shi ba. Saboda haka ni ina roƙon Allah gare ya bani matsayi a Najeriya na siyasa, saboda ina ganin kamar imani na gushewa. To ni ko ba so imani na ya gushe ma. Idan mutum har shi yana akwai imani a ciki, bai kamata da in wanda ya magana ce wasu jihohi a ciki. To inda ya ce jihohi, to da mun gamsu, amma ba ya ce a Najeriya ba. Ni amma mamaki nake magana ɓannan ruwa, ba ina cewa ruwa ba su yi ɓanna ba ne. A sanya ruwa ba su kai 'yan ta'adda ɓanna a Najeriya ba. Amma a duk sanda aka motsa aka yi magana 'yan ta'adda su suka yi ruwa sun yi kaza shi kaza, masu 'yan ta'adda suna can gefe daban. To wannan kenan. Sai kamar da kamar zuwan babban bako ba sharin bai kawo a gare shi ba na uwar gidan shugaban kasa Muhammadu Buhari Aisha, yadda ta yi da wanda ya mata, bai kamata a ce wanda ya dan gama ganganu a kan ta yayi ba. Amma abin mamaki, ashe maganar da muke ba zargi muke yi ba, ashe hukumomi suna sane da su Bello Turji, ashe suna sane da su Dogo Gide. To ka sani wanda da suka sa aka kama za a hotar da shi yayi daidai, amma menene alfanun haka? Yan Najeriya wani radadi aka cire musu ko aka ƙara musu? Yau da Bello Turji suka sa aka kama, wallahi tallahi al'ummar Najeriya za su ji daɗi. Har inda ba wai jihar Zamfara kawai ba, al'ummar Najeriya za su ji daɗi. Ashe ana haka idan mace ya yi laifi a social media, amma waɗanda mutanen na yi suna azabtar da mutane ana kallo, wai kuma a ce wai ana so wai ka tsaya da ka tausasa kalamanka. Mai mulki bai tausasawa, babu imani a cikin shi, babu tausayi. To ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ya lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske dan Hausa daga jihar Neja, wato a Kwantagora.
Kwantagora.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Usman, barka dai.
Alhaji Umar Abdul Fatah, babban ko da yake manyan baki ne gaba ɗaya a jiya.
Lalle fa.
To muna godiya.
Barkanku da safiya.
To barka gare Usman daga Kano.
barka dai.
Usman yana kira daga Kano.
Na'am.
To Alhaji Usman, muna jin ka.
To a gurguje akan maganar wannan gwamna Adeleke, magana ta gaskiya, shugabanninmu ba su yi wa al'umma da suke shugabanta adalci.
To.
Shi gwamna mai tafiya bai kyautu yi abin da ya tabbatar ba mai ɗorewa ba ne. Bai kyautu ba, in dai har jama'a kake wa aiki, ka san za ka tafi, bai kamata ka ɗauko wani abu ka zo ka ɗora shi a hurumin da ba nasa ba. Shi kuma mai zuwa, tun da an riga an yi wancan kuskure, ba a gyara barna da barna. Kamata ta yi duba al'ummar tasa. Wannan naɗanar da aka yi, an yi bisa cancanta, to ya yi haƙuri har Allah ya kawo masa mafitar da zai gyara barnar da aka yi. Amma ka yanke hukunci nan da nan ka gyara barna da barna, daga ƙarshe na dama za a yi. Tun da ya naɗa kwamitin nan, kamata ta yi saurari kwamitin nan, idan sun kawo ki duba na tsanaki domin al'umma ya zo yi wa aiki, yi adalci, ana bishi basu isan abin da zai musu, ko kuma isan yadda zai kawo wata matsala akan al'amarin nan. So abin da ke Faruwa a Najeriya abu ne na takaici ta kowace fuska. Magana ASUU da ake yi yanzu, misali yanzu ita ASUU tana cewa za ta yi abin da ifi na baya ciwo. To wai dan Allah dan Annabi, shi talaka mai iwa al'umma ko mai iwa shugabanni za a riƙa hucewa a kansu? Talaka ba shi yawa ASUU laifin da suke ganin za su yi hukunci ba. Shugabanni su suka yi musu. Akwai matakai, suna da matakin da za su ɗauka. Za su iya zuwa su yi zanga-zanga a majalisa, su rufe majalisa, su ce ba za a buɗe majalisa ba har sai an biya musu bukatunsu. Amma yanzu ka ce ka sake koma ɗan talaka ɗana idan gida yanzu sake zama, laifin me ne maka ne? Ba laifin da ne maka ne. Bai kyautu kuma kai mun hukunci da abin da ban yi maka ba. Gwamnati ita ta yi musu, so gwamnati ita ya kamata ta ɗau matakin da za ta zafafa musu. Ba na mantawa, a jihar Kano an taɓa samun wani matsala lokacin soja. Wasu masu gadin gidan wani jami'in soja, wani profesa izo ya ajiye mota kusa da wajen, suka samu profesan nan suka yi masa dukan tsiya. So jami'ar Bayero sai ta ce duk wani ɗan soja ta dakatar da shi da karatu har sai an samu waɗancan mutanen an hukunta su, sannan su ci gaba da karatu su. Kaga an yi hukunci daidai da abin da ya dace. Amma kawai ka zo ka ɗauki hukunci ka azabtar da mutumin da bai laifi ba, so magana ta gaskiya kamar irin wani ta'addanci ne, kamar yadda 'yan ta'adda yanzu suke wa Najeriya ne. Ka ɗauki talaka ka yanka shi, ko ka ɗauki talaka ce ya baka miliyan 100. Saboda Allah da Annabi, Malam Umar, yanzu ka ce talaka ko tsakuwa ka ce ƙirga miliyan 100, wallahi tallahi sai ya kuskure. Talaka ka ce ƙirga tsakuwa miliyan 100 kama, wallahi tallahi sai ya kuskure. Saboda haka irin rashin adalci ne a ƙasa. Muna kira da shugabanni su dubi Allah da kuma waɗanda suke jagoranta mu su dubi Allah su mana adalci, ƙasa ta zauna lafiya, ci gaban kowa ne. Da wannan nake muku fatan a tashi lafiya.
Muna godiya, Haji Usman.
Daga lafiya.
To Allahumma
shi shugabanninmu su riƙe mana adalci.
Allahumma amin. Muna godiya, Sanusi a Usman daga Kano. Assalamu alaikum.
Hello, alaikum assalam. Umar Gombe, kai da Abdul Fattah.
A faɗaɗa, barkanka dai.
Barkanku da safiya.
To barka dai. Yaya Zaria ko Zazzau?
Sunana Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria
a jihar Kaduna, Najeriya.
Umar Gombe, Zaria birni ne, na karan yau kana da jayayya ne?
A to
A'a, muka ce ya Zaria ko Zazzau.
Ya to alhamdulillah, Zaria lafiya lau. Ina ce na ji kamar
A'a, babu ba.
A faɗaɗa, ya kamata ka yi biyayya. Yana a garin safa akwai arzikin man fetur yanzu.
Yawa, to ka ji, ka bi mu a hankali yanzu mu mutanen Eh, har da bakon ma yau duka mutanen gabas ta arewa ta
Ka yi biyayya.
Alhamdulillah. Wato Umar Gombe, a gurguje barin tafi magana da kuka bako ya fashin baki na farko. Maganan noma da ministan gona ya ce ba wani fargaban abinci, jama'an Najeriya su kwantar da hankalinsu, akwai abincin isasshe. Wato Umar Gombe, ina mamakin irin wa'innan ministoci da Janar Buhari ya kawo mana, wa'inda ko in ce ba sa bibiya ko ba san amfanin kujerar da aka ɗibiya su ba, ko kawai daɗi na Abuja da sanyin ofis ya ɗibe su, sai su faɗi duk irin magana da suke so a lokacin da suke so. Umar Gombe, ministan gona ko a ministoci ba minista ne na wasa ba, ofis ne mai kima mai daraja. Umar Gombe, nan wani minista kafin shi wanda ya gabace shi, wato minista Sabo Nanono, haka saboda daɗin sanyin ofis ya mai ya ce za ka iya cin abincin wai ₦30 a gwamnatin Janar Buhari. Yanzu ga wani minista ya zo yana gaya mana cewa akwai abinci. Ina abincin? A ina akwai nazari ko a wannan magana? Kullum masana mana ji suna faɗi. Yanzu ka duba ma ibtila'in da ya faru irin su Jigawa, irin su Naija, irin su jiha na Kaduna, gonaki nawa ne wanda ruwa ma ya tafi da su? Gonaki nawa ne wanda saboda rashin tsaro gwamnatin ta kasa samar da tsaro, a je a yi noman an gagara? Kai, gonaki nawa ne wanda an yi noman, yanzu ana nan amfanin gonan yayi, an kasa zuwa a ciro? Wani irin gwamnati ne wannan? Wasu irin ministoci ne? Dan kai ka samu duniya da 'ya'yanka da matanka, kai baka da matsalar abin da zaka ci, sai ka ci abinci ya yawaita. To ba abinci a Najeriya, kowa ya sani. Dan Najeriya na cikin tashin hankali, dan Najeriya yana cikin yunwa, yana cikin wahala, yana cikin fatara, dan Najeriya yana cikin la haula wala quwwata a mulkin Janar Muhammadu Buhari. Umar Gombe, na yi sallah a wani masallacin Juma'a, liman yake faɗi, mata ya yi musu wa'azi, mata suke gaya mashi masara da dissa ake hada ake nigawa. Wallahi a bakin liman na ji wannan magana, da masara da dissa ake hadawa ake abinci. Wani irin al'umma ne wannan? Wasu irin ministoci wannan gwamnati?
Buhari ta gaza, ta kasa.
To Allah ya kyauta.
Muna kira ga 'yan Najeriya. Ga dama mu canza wannan gwamnatin.
Allah ya kyauta a faɗaɗa.
Allah ka ba mu shugabanni adalai wa'inda za su tausaye mu, su gaya mana gaskiya, mu so su so mu. Da fatan Allah mai da bako gida lafiya. Awal Abbas fada daga birnin Zaria, wannan kamata ku ta kafta, Allah ya kara mata ɗaukaka.
To Allahumma amin.
Na gode, ku tashi lafiya.
Allahumma amin. To Awal Abbas a faɗaɗa baki abin magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana abin tumata da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya kalau.
To barkan ka dai mutanen a Durumi.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo.
Adebayo.
Oh, to Adebayo.
To barka da Adebayo.
Yawa, da fatan kun tashi lafiya, kuma yana ma babban bakon ku fatan alkhairi, Allah ubangiji ya kara mana irin su.
To
To amin, yana amsa.
Gaban ƙasar nan da faɗa ma al'umma gaskiya da talaka da kowane irin mutum da yake cikin faɗin ƙasar nan, muna mai fatan alkhairi, Allah mai da shi gidan shi lafiya.
Amin.
Yawa, kuma labarin da ya ɗau hankali na, wato labarin da shi ministan noma yake yi a cewa lalle akwai abinci wadatacce a cikin ƙasar nan wanda ya wadaci al'ummar ƙasar nan. To a zahirin gaskiya shi wannan rahoto da ya saki, gaskiya mu talaka muna ga babu tunani a cikin wannan rahoto, saboda mu muna ganin cewa kamar rahoton shi da waɗanda suke yada bayanan wayan labaran da waɗanda suke bata sunayen 'yan takarkarin su, ana zargin su da cewa suna irin faɗe-faɗe wanda bai kamata ba. To irin wannan kalamu duk ɗaya yake da wannan batutuwa da ake na wanda suka shafi siyasa. Don a zahirin gaskiya wannan bayani babu tunani a ciki kuma babu tausayi. Domin mi? Domin shi in yana samun kullum gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin abincinsa da na 'ya'yansa da na makarantar 'ya'yansa, ya daina tunanin wato talakan da ke zuwa kwadago ya je ya nemi abinci, ya je ya noma, ya tuna cewa lalle akwai 'yan bindiga na nan ba sa barin noman nan, kuma da shi ne talakan ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya ita take ci da ƙasar nan da abinci. Amma arewacin Najeriya kowa ya san ƙalubalen da take ciki, sai dai wanda yake cikin irin wannan ma'aikatu na fada shugaban ƙasa ba su sanin abin da ake yi, saboda ba su shahi su ba su shahi yan uwansu ba. To mu talakawan Najeriya mun yi Allah wadai da wannan magana da ya yi, domin ba mu ji daɗin ta ba, kuma muna roƙon shi da ya gyara kalamansa. Wannan ma'aikata kuma muna mata ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ta yi sa'a shugabannin da ake bata ba. Taminu na nono shi ma ya yi mana wa'annan bayanai, ya tafi ya mu da bakin cikin da ya dame mu akan wa'annan maganganu, shi ma ya zo ya dora mana. To muna kira ga shugabannin mu da su ji tsoron Allah. Wato in an baka shugabanci ba wai dan ka faranta ma gwamnati ko kuma wanda ya baka shugabanci rai ba. Shi ma shugaban kasa da ya bashi wannan ya yaso ya ji talaka yana yaba masa, shi yana yaban kansa. Kaga wannan bai kamata ba. Duk mutumin kirki ba zai yabi kansa ba, sai dai wani ya yabe shi. Don haka wannan kalamai da ya ba su da ma kowane ɗan ƙasa, musamman talakan arewacin Najeriya rai ba. Muna roƙon Allah ba mu shugabanni na kirki masu tausayin mu. Kuma mun ga yadda aka yi taro na manoma ma harkar noma, sannan mun gan shi ya fage wani wuri wurin an san lamba yabo, kuma shi har bai samu wannan lamba yabo ba, amma har ana cewa ya kamata in za a ba da mukami a ba shugabannin da suka san harkar noma, ba irin zuwa annan ministoci ba masu haɗin abubuwan da bai ba a yi ba a cikin ƙasa. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Dure.
To Malam Suleiman Adebayo, muna godiya ƙwarai. Bari mu je ga mai kira na gaba. Ina jin muna da isasshen lokaci ko?
Muna.
To da wa muke tare? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Eh, bismillah, da wa muke tare?
Kana magana da Kumar Nasiru Umar Gobir.
To bismillah. Daga ina?
Daga Gobir, daga
Da babban bako Kaftin Yahaya Umar, barka da zuwa wannan fili na shirin jaridu.
To barka da
Ina jin ka eh.
A taƙaice zan takaita, zan fara ne da sharhi na ita mamanmu Aisha Buhari dangane da wannan yaro da ya yi kalamai, a zan ce na ɓatanci ba, kalamai na shaguɗe kira shi akan ita mamanmu Aisha Buhari.
To a gurguje saboda mu ba bakonmu daman karkare shirin.
A matsayinta na ita Aisha mamanmu mace ce wadda take
To
So ina jin ya samu matsalar sadarwa.
mace ce wadda take tana da hangen nesa. Kowa ce wadda take tana da hangen nesa. Bilhassali ma za ka ga wasu abubuwa waɗanda suke faruwa a wannan gwamnati suna ɓata mata rai, tana kuma faɗanta faɗin gaskiya game da abubuwan da suke faruwa. Musamman akwai lokacin da ta taɓa zuwa asibiti nan cikin Bila, an ware ma asibitin nan naira biliyan 10 na magani, amma ta je ba ta samu paracetamol a wannan asibiti ba. To muna yaba ma dai ita maman mu gaskiya game da ƙoƙari, dangane da wani ya yi mata irin wannan a wato a yanar gizo Wato Facebook ya mata wasu makalamai a matsayinta na ɗanta ko kuma in ce jikanta. Bai kamata inda ya wunta aka kama yaron nan aka yi mai duka ba, ya kamata ta yi magana, ta sa jami'an tsaron da suka aikata wannan aiki su ma a hukunta su, domin mun ga a Faransa shugaban ƙasa mai cikakken mulki na Faransa ana zanga-zanga, ba wai zagin shi a social media ko faɗin wata kalamai a kan shi ba a social media, a'a, marin shi wani yayi, amma ba mu ga ɗan sanda ko soja ya kama shi ya tattaka shi ya turmusa shi yana dukan shi ba. Kama shi aka yi, aka kai shi ga hukuma, aka kai shi ga hukumar shari'a, aka yanke mishi hukunci, aka tsare shi. Saboda haka irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya na taka haƙƙin bil'adama.
To muna godiya ƙwarai.
To Gobir, muna godiya, za mu dakata da ɗaukan kiran.
Gobir, muna godiya saboda ƙarancin lokaci, muna son mu ba bako daman a yawa karkare shirin baki da. To muna godiya. To a yalla bai, kaji kiraye-kiraye da aka yi a gurguje cikin mintoci 3, me za ka ce?
Akan maganan
Kira-kirayen gaba ɗaya ka haɗa kai ta aliki a kansu.
To a maganan ai duka ba Wani bambanci a duk dai kamar yadda muka faɗa ne, kuma ya dawo haka su ma suke ji, tunda ma ba to ya ga nuna cewa duk maganan dai ɗaya ne, kuma 'yan ƙasa duk dai suna cikin wannan kakana kai in ma na kakana kai.
kusan abu ɗaya.
To kamar maganan da suke magana, duk da ba mu magana kai ba, maganan shi yaro da ya rubuta magana kan ita uwar gidan shugaban ƙasa. To kasan kaman rayuwa dole ne fa shugabanci yana son haƙuri. Idan ka ce za ka yi amfani da ƙarfin mulkinka akan talakanka, ba mai kwana.
Ba mai kwana.
Wa zai kwana?
Gaskiya.
Yes, because kana da duk an baka instrument na power. To amma za ka dinga weighing abun ka kamanta. Yanzu misali na kaga shi ku a musulunci, in ka zagi mutum kamar ka zagi kanka ne, in ka zagi iyayen mutum ka zagi iyayenka ne. Duk is very plain. To yau ka zo yaro ya yi maganan cewa ta ci kuɗin ƙasa, ta yi jiki da sauransu, ina gari kamar haka ne magasa. To in ma maganan ya bata mata da za ta yi haƙuri. To misali ne yanzu dai a zaman da take dai da shugaban kasan da iyalinsa da kowa dai kuɗin talakawa suke ci suke rayuwa a yanzu yanda yake. Kuma bana to da kuɗin wa ake biyan su? Kuɗin gwamnati. Kuɗin gwamnati na waye ne?
Na talakawa.
Na talaka ne, is from the tax na kasa.
Amma kamar kalamansa na nuna kuɗin da aka yi su waje da abin da doka ta tanada, watakila.
Ana ganin kalaman ya taɓa kimanta da mutuncinta na ɗan adamtaka.
Ba wai ya taɓa ba, kawai dai perception ne. Duk yadda ka ɗauki abun ne.
Kawai shi.
A zahirce ku da kuke aiki nan, kuɗin waye ne aiki biyan ku shi? Ba da kuɗin kamfanin nan da ta tara ba ne? Za ku karyata wannan ne?
A babu.
Ko ma kai aiki ne an biya ka da wani kuɗi da asusun kamfani ko shugaban ƙasa da iyalansa, doka ta tanada cewa a cikin dukiyan ƙasa ne za a ɗauki nauyinsu. Ko to dukiyan ƙasar nan na wane ne?
To ranka da Muna gargarar lokaci, an ɗauko bayanin da yake ba mu tattauna shi ɗazu ba.
Shi ne na talaka. So ya kamata su ɗauki abun da
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu a cikin wannan shiri.
Na to masu kallon mu, yana ganin za mu karkare duka duka, za mu karkare nan saboda lokaci. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan tare da abokin aiki
Umar Muhammad Gombe da kuma bakon namu ne wato Kaftin Yahaya J Umar wanda muka tattauna, sai kuma ku da kuka buga wato kuka ba da taku gudunmawa daban-daban daga bangarori daban-daban. To a daidai wannan lokaci muke cewa mu haɗu gobe i wannan lokaci domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Muke cewa mu kasance lafiya.